Abun da ya riga da ya zama past a cikin rayuwana, shi kuma abokina abu ne wanda zai faru a cikin rayuwansa. Kamar yadda na yi misali da wannan zuwan haske daga asalin solar system zuwa Mercury, zuwa Venus, zuwa Earth. So idan abun da ya zama past a cikin rayuwana, abun da ya riga da ya faru a rayuwana ya wuce, shine abun da zai faru a rayuwan abokina, shine future rayuwan abokina. Main question ɗina yanzu, wannan shine sub question ɗin kenan. I'm sorry, da ku ji kamar ana ja muku rai, ba jan rai bane. A cikin wannan logical video kuma, na san za ku yi mamaki, kun ga an yi zane, an zana solar system, an sa Mercury, an sa Venus, an sa Earth. Wannan logical video is a little bit complicated. So ina so in yi wani bayanin wani abu ne tukunnan zo asalin kan ma me nake so na yi. Wannan shine solar system ɗinmu. Shine rana kenan. Rana yana tsaye ne a space. Akwai wa'innan planet ɗin, wa'innan duniyoyin. Bari in yi amfani da kalman duniya. Wannan duniyan Mercury, akwai duniyan Venus, akwai duniyan mu, wannan Earth ɗin kenan. Sorry, wannan wajen bai kamata ya zama 8.3 ba, ya kamata ya zama haka ne, a ƙasa ne. Saboda in kai haka a maths, kana nufin 8 times 3 ne. In ka sa su a tsakiya kenan, amma in kai haka, to kana nufin point ne. Point a ƙasa yake, times a tsakiya yake. So wannan ma haka ya kamata ya ɗan yi ƙasa ne. So hasken rana yana ɗaukan hasken rana minti 3.2 ya iso Mercury. Wannan shine time ɗin da yake ɗauka kenan. Yana ɗaukan hasken rana minti 3.2 ya iso Mercury. So a cikin duka duniyoyin da muke da su har ƙarshe, ba iya wayannan ukun bane fa, suna da yawa. Kawai na kawo ukun nan saboda in yi magana da sauri ne. Hasken rana yakan haska daga nan ya zo nan, ya ɗauke shi minti 3.2 ya iso Mercury. Idan ya iso Mercury, haske fa bai iso Venus ba. Venus tana zaune da duhu. Earth, duniyar mu, shi ma yana zaune da duhu. Wannan hasken zai wuce ya shigo nan bayan minti 6. Daga nan kuma hasken ranar inda ranar yake solar system zuwa Venus yana ɗaukar rana minti 6 ne ya iso nan. To lokacin da haske ya iso nan, daga nan kuma in ya miƙo ya zo nan wajen, yana ɗaukansa tun daga farkon nan har zuwa nan, ya ɗauke shi minti 8.3. Maganan a nan wajen shine haske sai da ya fara zuwa Venus tukunna ya zo Earth. Lokacin da haske yake faruwa a Venus, lokacin da hasken rana ya iso Venus, a nan cikin Earth fa duhu ne. A nan a cikin Earth kai, darkness, duhu ne. Su kuma a nan hasken ya iso wajensu. Mu muna jiran hasken rana ya zo. Mun a nan duniya a cikin Earth ɗinmu nan muna jiran hasken rana ya zo ne. So tunda muna jiran sa ya zo ne, kamar ni ne yanzu a ce ina jira nan da shekara 2 in yi wani abu. Misali, let's say I want to establish something nice, amma ina jira sai shekara 2 mai zuwa. Ai shekara 2 lokaci ne. Ko kuma in ce ina so in je, ina so in fita waje nan da minti 10. Abu ne wanda nake so na yi in the future. So ma'ana shine da cewa lokacin da hasken rana ya zo Venus, mu kuma a Earth muna jiran sa ya zo. Ma'ana cewa zuwan hasken future ne mu a wajen mu. Lokacin da hasken ya wuto kuma ya wuce Venus ya iso Earth, su kuma nan ya zama past ɗinsu. Saboda abu ne wanda ya riga da ya faru a wajen. Sai da ya faru a can tukunna ya zo ya faru a nan. Idan kun lura shine past ɗin Mercury shine future Venus. Abin da ya riga da ya faru, hasken sai da ya shigo nan, ya riga da ya faru a nan, har hasken ya zo ya wuce, wuce wanda ya dawo past a nan. Hasken rana ai ya fito ƙarfe 6 da minti 32 ne misali, fitowansa kenan, amma lokacin fitowan ya riga da ya wuce kuma. So abu ne wanda ya faru kuma ya ma zama past, wanda su kuma a nan duniyan future su ne, zai zo ne. Ya zo a cikin duniyan su ya zama future, ya zama past ɗin su, mu kuma shine zo ya zama mana future a nan. Muna jira hasken ya wuco daga nan, ya ƙara ya tafiya, ya tafiya, ya tafiya har ya zo nan tukunna hasken sai mu kuma a cikin duniyan mu sai ya zama mana mene? Sai ya zama mana present, yanzu ya zo kuma sai ya ci gaba da kasancewa. Past ɗin wannan duniyan shine future mu a nan. So tambayan inda nake so na dara shine yanzu guda biyu ne.
Idan ina zaune a nan wajen, sai ya zama cewa akwai wani hanya guda ɗaya haka, akwai gidan su abokina a nan wajen, hanyar ya wuce ni. Ina zaune a nan, nan ma haka, duka hanya ne haka. Sai wani mutum sai ya fito daga nan wajen, sai ya fito haka yana zuwa yana talle. Da ya zo nan sai na kalle shi. Abokina kuma ya fito daga gida yana zuwa, abokina yana zuwa daga nan. Sai na kalla wannan mai tallan. Mai tallan sai ya zo ya wuce ni, yana ta tallan shi, kuma na tabbatar abokina yana hanya yana zuwa. Lokacin da mai tallan nan ya zo nan wajen, present ɗina ne lokacin, na kalle shi, gashi nan ya zo, ina kallon shi, amma tabbas fa na san zai wuce ni. Lokacin da ya wuce, na daina kallon mai tallan, yayi nisa ta inda ido na bai iya kallon shi, ya zama past. In wani ya tambaye ka, ka kalla wani wanda ya wuce? Zan ce ɗazu ya wuce, ya kai irin minti 10 da wucewa, past ne. So lokacin da ya wuce, zai zo kuma abokina ya kalle shi. So haka fa yana nuna cewa past ɗina shine future ɗin abokina. Abin da ya riga da ya zama past a cikin rayuwana, shi kuma abokina abu ne wanda zai faru a cikin rayuwansa. Kamar yadda na yi misali da wannan zuwan haske daga asalin solar system zuwa Mercury zuwa Venus zuwa Earth. So idan abin da ya zama past a cikin rayuwana, abin da ya riga da ya faru a rayuwana ya wuce, shine abin da zai faru a rayuwan abokina, shine future rayuwan abokina. Main question ɗina yanzu, wannan shine sub question ɗin kenan. I'm sorry, da ku ji kamar ana ja muku rai, ba jan rai bane. Main question ɗin shine, wannan company ne, ina zaune a wani office a nan, nan kuma gate ɗin company ne. Akwai CCTV camera ta yadda kana kallon kowane lungu a company, kana kallon su warehouse, kana kallon production department, duk wani waje a cikin company kana kallon ta a cikin CCTV camera. Sai aka kira ka aka ce supervisors za su zo su yi bincike a cikin company, za su duba abubuwa, misali yadda kuke yin aiki, tsaftan aikin ku da waye da sauransu. So suna bakin gate, sun zo nan wajen, ni kuma ta CCTV camera sai na kalle su, kuma kallon su da nake in real time ne. Ina kallon su, ga sunan suna ta magana da gateman, sun wuce ma sun shigo cikin company. So a time din da haka yake faruwa ɗin nan, kuma na san office na da su fara zuwa, ina kallon su kuma na san wajen da su zo, amma kuma ba kallo da ido ba, kallo ta CCTV camera. So shin wannan irin kallon da yanzu nake a nan wajen, past ɗin su ne future ɗina? Sai da na kalle su a kyamara ne kafin na kalle su a reality rayuwa na? Haka yana gwada cewa kallon su da ne a cikin kyamaran ba reality bane kenan, illusion ne? Ko kuma a'a, kallon su da nake a cikin kyamarar nan abu ne wanda gaskiya ne wanda zai zo ya tabbata, amma gaskiya ne amma bai tabbata ba, ba tabbatacciyar gaskiya ba. Misali a ce kaman ka ce gaskiya mara tabbas. Kun ga gaskiya mara tabbas fa kaman ƙarya ne a wani yanayi. Shin haka yake nufi? Ko kuma yana nufin cewa wannan kallon sun da ne shi ma da mu iya auna shi ne a matsayin kallo na ido, asalin kallon da ido zai wa abu,